Wannan tallafi da za a ba da, kamar yadda ta ce, alkurkura ce wanda aka ba Kurfi da Dutsin-Ma, ƙungiyoyin nan wanda suka zo suka kama.
المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم الطف علينا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ubangiji Allah ya sa mu tashi lafiya.
Kasancewar ga yadda wurin yake, ga su can a inuwa, zan kai abin magana, za su yi maku nasiha a taƙaice.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa wanda suka taru a wannan taro mai albarka, da iyayen mata da shugabanni da sauran malamai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu wannan wuri mai albarka, a wannan taro mai albarka, da waɗannan ƙungiyoyi masu albarka na addini da kuma waɗanda suka shafi rayuwarmu. Muna gode ma Allah da ya tara mu a wannan wurin. Ni nasihar da zan ɗan yi mana ko jan hankalinmu, tunda na ga ƙungiyoyin na addini ne, wato da farko dai ƙungiyoyin addini abin da suke buƙata cikin lamuransu su ne a yi ikhlasi, ma'ana duk abin da za a yi ya kasance a yi shi don Allah, domin a samu lada. Domin shi ikhlasi shine tubalin gina ayyuka na alkhairi. Addinin Musulunci yana buƙatar abubuwa guda biyu a cikin kowane aiki: aikin ya zama akwai ikhlasi, sannan kuma aikin ya kasance ko Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni a yi. To ko da Allah da manzon Allah suka yi umarni kuma a yi, ya kasance ba ikhlasi, ma'ana ba a yi don Allah ba, to ba za a samu lada ba. Kuma shi aiki ko da ba misali na Allah da annabin ba ne, kuma ko ka yi ikhlasi ba za ka samu lada ba. To waɗannan guda biyu dole sai an haɗa su. Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din." Ba hore su ba sai dan su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini, wato ga Allah subhanahu wataala, ma'ana duk abin da za su yi, su yi shi don Allah. To saboda haka ina ganin ƙungiyoyin nan na addini, duk abin da za a yi don Allah, a yi don Allah, to sai Allah subhanahu wataala ya ba da lada, kuma shi ne abin da za a yi mutum wato hisabi a kan shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa." Kowane aiki ana ba da sakamakon shi ne daidai niyya. Kasance duk abin da za mu yi don Allah, kuma kada mu nuna wanda ake yi ma jama'a duka don Allah ake yi shi, to su jama'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su kala kala, wani yana da saurin fushi, wani baya da saurin fushi, wani ma zargi zai yi kan abin da ake yi, ba ma ladan wannan haƙurin da ba tare da hisabi ba. Domin shi haƙuri shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da ladan shi ba tare da a ce za a ba da 25 ko 30 ko 40 ko 100 ko kaza ba. Ana ba da lada masu haƙuri ba tare da wani hisabi ba. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari ayyuka na alkhairi ta hanyar yin haƙuri tare da mutane da kuma koya masa abin da yake na addini da kuma abin da yake hikima. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yana cewa ka kira da hikima da kyakkyawan abin da ya shafi wa'azi. Saboda haka ya kamata mu kula da waɗannan abubuwan da kada mu rusa ladan mu kuma wajen son duniya. Babu laifi mutum ya nemi duniya, tunda Allah subhanahu wataala ya ce.
Amma duk da haka kuma wannan yana ba mu damar cewa abin da duk za mu yi ya kasance mun yi shi don Allah, sai mu samu lada cikin minti 15 ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda kowa ya
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana haɗuwa a daidai wannan muhalli domin gabatar da aikin alkhairi daga cikin ayyuka na alkhairi da waɗansu bayin Allah suke gudanarwa domin taimakon addinin Allah da kuma bayin Allah. Muna fatan ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa domin taimaka ma bayin Allah da kuma addinin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan taimako da ake gabatarwa ya saka da alkhairi. Malam ya gabatar mana da nasiha dangane da irin yadda ake da buƙatar musulmi ya zamanto yana gudanar da rayuwa ta addini musamman, domin waɗanda aka tara ɗin galibi waɗanda suke masu hidimtawa ne ga addinin musulunci. Akwai buƙatar a ƙara faɗakarwa da ƙarin jan hankali akan wannan abin da malam ya magana a kai na ikhlasi a cikin ayyuka. Allah ya saka da alkhairi. Ni dan abin da zan yi magana a kai, duk da cewa dai an ambata lokacin takaitacce ne baya da yawa, dan ƙarin jan hankali zan yi akan babban makasudin abin da yasa aka yi wannan taruwa. An yi wannan taruwa ne, an yi wannan haɗuwa ne domin a tallafa ma waɗansu bayin Allah da tallafin abin da zai zamanto kamar matsayin jari gare su. Wannan shine abin da ake nufi haƙiƙani da empowerment, wato abin da za a tallafa maka da shi don ka tallafi rayuwarka, don ka haɓaka abin da kake gudanarwa na rayuwa a kai. To akwai buƙatar musulmi ya gane cewa dama can musulunci bai baka cewa ka zauna ka ragance ba. Musulunci abin da yake so a kowane lokaci musulmi ya zama mai tashi yana kazar-kazar, mai tashi yana wato motsawa domin neman abin da zai samu ya gudanar da rayuwa ta. Lallai za mu ci, za mu sha, za mu tufatu, za mu yi sauran bukatu na yau da kullum. To akwai waɗanda muke dogara da su na yau da kullum, waɗanda muke gabatar da ire-iren ce da waɗannan hidimomi na yau da kullum, hanyoyi da muka dogara da su. Akan wannan nake ganin ƙara tunatar da mu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata: idza lam yakun zahir fatin, innal mu'mina idza lam yakun zahir fatin tashayya'at bi ta'ayyasha bidini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shi mu'mini ne wani abu dogaro ba, wato baya da wata sana'a da ya dogara da ita, baya da wani aiki da sauransu. In har mu'mini ya zama baya a irin wannan yanayi, Allah ya ce sha bidini, zai zama to yana ci da addini ne. Babu kuma buƙatar a ce musulmi ya zama yana ci da addini. A'a, ana buƙatar. Kun san cewa mace ita a wurinta ba ta rena jari. In dai aka ce ga wannan abin ta yi sana'a da shi, in dai ta sanya ikhlasi, abin da malami magana a kai, ta sanya tsarkin niyya, ta yi niyyar cewa tana yi ne da manufar Allah ya taimake ta ta tallafi rayuwarta, Allah zai sanya alkhairi da albarka a cikin wannan abin wanda ta fara sana'a da shi komin kankanta. Kada mu ɗauka cewa sai abu mai yawa ne ake samun haɓaka ta, ake samun ci gaba da gare shi. A'a, abu ɗan kaɗan in aka ririta shi, aka sa kyakkyawan niyya, aka yi da manufar cewa ana son abin ya haɓaka, da izinin Allah wannan abin zai haɓaka.
Mu iya tuna akwai kisar mutane uku nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari a cikin wani dogon hadisi, waɗanda mutanen nan guda uku sun taho suna cikin tafiya, sai hadari ya taso, sai suka shiga cikin wani kogon dutse, sai kawai wani falalan dutse ya bulbulo sai rihe ƙofar da suka shiga. Kawai sai suka ji kamar wani mai kira ya yi kira da siya, to a yau ba abin da zai fitar da ku daga wannan yanayi face sai ku roki Allah da kyawawan ayyukan da kuka aikata. Wannan hadisi shahararren hadisi, amma abin da yasa na kawo shi, ɗaya daga cikin mutanen guda uku shine wanda yake ba da labarin wani aiki gagarumi da ya yi, yake cewa ya Allah, akwai wani lebura wanda na sa shi ya mani wani aiki, da na sa shi ya mani wannan aiki, ya yi aikin ya gama, ya zo ya tambaye ni ladan aiki da ya mani, sai na ɗauki wannan lada sai na bashi, sai rena, sai ya tafiya ta. Ni kuma sai na ga wannan lada da ya bani matsayin amana ce, wannan ladan da ya ban mani bai amsa ba, amana shi ce hannuna. Ya ce sai na ci gaba da riri ta wannan wato kuɗi na ladan aikin da ya mani, na ci gaba da riri ta su, na ci gaba da hawa asalin abu ladan biyan aiki. To kaga kenan ashe idan mutum ya kalli abin da ya samu duk kankanta ta, idan ya sa kyakkyawar niyya zai ririta abin, zai ci gaba da tarairaya ta, zai haɓaka da izinin Allah har ya kai inda baya zato da tsammani. Babban abin da ake da buƙata ga musulmi a kowane lokaci ya sa ma zuciyar shi cewa yana neman taimakon Allah, yana neman agajin Allah a cikin dukkanin al'amura. Allah subhanahu wata'ala yana agazawa, yana taimaka ma mai neman taimako ne a kowane lokaci. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Waɗanda duk su kasance suna ƙoƙari a cikin al'amarin mu, to Allah madaukakin sarki ce za mu shiryar da su zuwa ga hanya mu, zuwa ga tafarkin mu. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka a cikin rayuwar mu. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi da albarka a cikin samun mu. Kada Allah madaukakin sarki ya riƙa sanyawa mu zamanto daga cikin irin mutanen da ke rena abin da muke samu komin kankanta ta, mu zama muna sanya albarka. In muna yin tabarruk, muna sa albarka a cikin abu, da izinin Allah albarka za ta tabbata. Domin albarka tana samuwa ne a cikin abin da Allah ya sanya albarka, ba dole sai cikin abu mai yawa. Sarki ya sanya albarka a cikin tumaki da awaki, bai sanya albarka a cikin karnuka ba. Kariya in za ta haihu tana iya haihu ta haihu ɗaya, biyu, uku ko kuwa huɗu, amma kuma sai ka samu gagarken dabbobi, tumaki da awaki can, saboda Allah ya sanya mai albarka a cikin su, babu garken wato karnuka. Kenan ashe ba dole sai abu mai yawa bane ke da albarka. Albarka tana nan a cikin abin da Allah ya sa albarka a ciki ne. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya daidaici. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.